A mafiya lokuta idan an yi maganar Telegram, mutane abin da yake fara zuwa ransu shine mining ko kuma crypto airdrop. Shin ko mutane sun san cewa bots ɗin da ake amfani da su, wato robots ɗin da ake amfani da su wurin yin mining, wani ɓangare ne ƙarami a cikin Telegram? A yau insha Allahu zan kawo muku bots guda uku waɗanda za su taimaka muku matuƙa wurin sauƙaƙa muku yadda kuke amfani da intanet. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga Salim Infotech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. Kamar yadda na faɗa ɗazu cewa a yau zan kawo mana bot guda uku waɗanda za su taimaka mana wurin amfani da Telegram. Bot na farko da zan fara mana magana akai shine Dr. Web. Dr. Web wata manhaja ce wacce take a cikin Telegram wacce take taimakawa wurin scanning files, wato ta dinga idan an turo maka saƙo da link ko files ko an turo maka wani abu, wato ko hoto ko video, za ta yi scanning wannan bidiyon, tabbatar cewa babu virus a tattare da shi. Idan kuma link ne, za ta baka shawara akan link ɗin yadda yake. Sai bot na biyu. Bot na biyu shine Poster Bot. Poster Bot kuma za ka yi amfani da shi wurin creating stickers ko irin katikar ɗaurin aure ko irin poster haka da sauransu. A cikin Telegram za ka yi ba tare da ka installing wani application ba. Sai bot na uku, File Converter. File Converter bot kuma shi zai taimaka maka da wurin converting file daga wannan format ɗin zuwa wannan format. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan kun ji daɗin wannan shirin ko kuma kuna da wata tambaya, za ku yi ajiye mun ta comment, sannan kuma ku yi bibiyar mu ta Telegram, TikTok, Facebook da YouTube. Jazakumullah, sai mun sake dawo wani shiri na gaba.